Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da tafiyar da harkokin tsaro a Gaza. Mutum fiye da 150 sun yi batan dabo bayan kifewar wani kwale-kwale ɗauke da 'yanci rani a gabar tekun Mauritania. Hukumomi a Jigawa da ke Najeriya sun yi ƙarin haske kan tsarin sayar da kayan masarufi da suka kaddamar mai suna Kantin Sauƙi.
Kantin Sauƙi ɗin nan kayan abinci ne kawai zalla. Akwai shinkafa, akwai masara, akwai gero, akwai dawa, akwai wake. Za a sai da su a cikin sauƙi inda za a sauƙaƙa mutane. Kowa zai iya siya, ma'aikata da kuma waɗanda ba ma'aikata ba.
A Ghana kuwa, gwamnatin ƙasar ce ke son bullo da tsarin baiwa maza hutu idan matansu suka haihu, lamarin da ya janyo mabambantan ra'ayoyi tsakanin 'yan ƙasar.
Abin ayaba ne, saboda mata idan suka haihu suna buƙatar masu sauwaƙe musu wasu ayyuka.
Mutum rayuwarsa yana tare da kuɗi, saboda idan yana hutun aljihun kuma na hutu. In dai kuɗi ya biyo ciki, to na ga hakan ne. Dai ba kuɗi kuma, to gaskiya ban yi ra'ayi da wannan.
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin har ma da ƙarin wasu bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
A wani jawabi da ya gabatar a gaban Majalisar Dokokin Amurka, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi masu zanga-zanga da nuna adawa da yaƙin Gaza da zama wawayen da Iran ke amfani da su. Mr. Netanyahu ya ce Isra'ila da Amurka da ƙasashen Larabawa na fuskantar barazana daga Iran, wanda ya sake ikirarin cewa ita ke goya ma Hamas baya. Mr. Netanyahu ya kuma tabbatar wa majalisar cewa Isra'ila za ta yi nasara.
America and Israel must stand together because when
Ya ce dole ne Amurka da Isra'ila su tsaya tare, saboda idan muka tsaya tare wani abu mai sauƙi zai faru, za mu ci nasara kuma su za su yi asara. Wanne wasu 'yan majalisar daga jam'iyyar Democrat ba su halarci zaman ba domin nuna adawarsu. Akalla mutane 15 ne suka mutu sana sama da 150 suka ɓata bayan da wani jirgin ruwa ya kife a gabar tekun Mauritania a ranar Litinin. Hukumar kula da masu ƙaura ta duniya ta ce kimanin mutane 300 ne ke cikin jirgin, wanda ya taso daga Gambia ya nufi tsibirin Canary ta ƙasar Sifaniya.
Mauritanian Coast Guards managed to rescue about 120 people.
Wakilin BBC ya ce jami'an tsaron gabar tekun Mauritania sun yi nasarar ceto mutane kusan 120, amma ana fargaban duk sauran sun halaka. Daga cikin waɗanda suka tsira an kwantar da 10 a asibiti. Ƙungiyar Tarayyar Turai dai ta baiwa Mauritania tallafin sama da dala miliyan 200 don yaƙi da masu zuwa cirani ba bisa ƙa'ida ba. Guguwar Typhoon Gaemi ta afka a arewa maso gabashin Taiwan. Ita ce guguwa mafi ƙarfi da ta afka tsibirin cikin shekaru 8. An kwashe dubban mutane daga yankunan tsaunuka da ke fuskantar haɗarin zabtarewan ƙasa, sana an ajiye sojoji a shirin kota kwana. Jami'an bayar da agaji dai sun ce mutum biyu ne suka mutu sakamakon faɗowar tarkace, sana wasu ɗaruruwa sun jikkata. Hukumomi a ƙasar China sun ba da sanarwar gargaɗi a sassan gaɓar tekun da ke kudu maso gabashin ƙasar domin gujewa haɗarin da ke tattare da guguwar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da neman mutanen da zabtarewar ƙasa biyu suka ratsa da su a kudancin Habasha, inda mutane ke amfani da shebura da hannunsu domin tona laka. Ana fargabar cewa adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. Ya zuwa yanzu dai an gano gawawakin mutane kusan 230 yayin da aka fara cire rai kan samun waɗanda suka tsira da rayukansu. Jami'ai sun shaida wa BBC cewa galibin waɗanda suka mutu sun rasa rayukansu ne a yayin zabtarewar ƙasa ta biyu, bayan da jama'a suka yi tururuwa a wurin da ta farkon ta afku domin taimakawa waɗanda suka makale. Gwamnatin ƙasar na shirin kwashe mutanen da ke zaune a yankunan da ke kewaye da yankin saboda gudun afkuwar wata zabtarewar ƙasar. Daraktan hukumar FBI ta Amurka ya bayyana cewa ɗan bindigar da ya kai wa Donald Trump hari ya gudanar da bincike a intanet game da kisan shugaba Kennedy a shekarar 1963. Christopher Wray ya shaida wa kwamitin Majalisar Dokokin Amurka cewa binciken da aka gudanar akan kwamfutar Thomas Matthew Crooks na nuna cewa ya bincike kan nisar da wanda ya kashe Kennedy, wato Lee Harvey Oswald, ke da ita da shugaban ƙasan a lokacin da ya bindige shi.
We have recovered a drone that the shooter appears to have used.
Ya ce mun gano wani jirgi mara matuki wanda bisa dukkan alamu maharbin ya yi amfani da shi. Ɗakin binciken FBI ya gudanar da bincike kan jirgin wanda aka gano a motarsa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa wa taron Majalisar Dokokin Amurka cewa waɗanda suke zanga-zanga da yaƙin da Isra'ila take a Gaza wawaye ne da Iran ke amfani da su. Wannan ne karo na huɗu jere da yake gabatar da jawabi a gaban Majalisar Dokokin ƙasar ta Amurka. Ya shaida wa 'yan majalisar cewa su tuna abu ɗaya daga jawabinsa: maƙiyanmu maƙiyanku ne, faɗanmu faɗanku ne, kuma nasararmu nasararku ce. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Baffa.
Cikin jawabin nasa, Mr. Netanyahu ya ce ba zai dakata da yaƙi ba har sai duka mutanen da ake garkuwa da su a Gaza sun koma gida. Ya ƙara da cewa ya dukufa wajen lalubo hanyoyin sakin su. Mr. Netanyahu dai ya soki lamirin ɗalibai masu zanga-zanga da shugabannin kwalejojin da suka bijirewa kiraye-kiraye a murƙushe zanga-zangar kwalejoji, kuma ya yi ba'a ga 'yan fafutukar kare 'yan luwaɗi da maɗigo da ke goyon bayan tabbatar da 'yancin Falasɗinawa, inda ya kwatanta su da kajin da ke goyon bayan gidan suyar kaji da Kentucky Fried Chicken. Cikin jawabin nasa dai, Mr. Netanyahu ya gode wa shugaba Biden saboda irin ƙoƙarinsa na ceto mutanen da aka garkuwa da su a Isra'ila. Shi ne dai shugaban wata ƙasa na farko da ya yi irin wannan jawabin a Majalisar Dokokin Amurka har sau huɗu a tarihi. Rahotanni dai na cewa 'yan majalisa kusan 50 sun ƙauracewa jawabin nasa da nuna adawa da hare-haren da gwamnatin sa ke kaiwa kan Falasɗinawa mazauna zirin Gaza. A ɓangare guda kuma, ɗaruruwan masu zanga-zangar adawa da yaƙin Isra'ila a Gaza ne suka taru a kusa da ginin Majalisar Dokokin Amurka a Capitol yayin da Prime Minister Isra'ila ke yin jawabi. Dubban masu zanga-zangar dai na kiran da a ƙyale Falasɗinawa, kuma Amurka ta daina bawa Isra'ila makamai, sannan kuma a kama Netanyahu. 'Yan sanda dai na ta fesa masu zanga-zangar ruwan yaji.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto. To Amurka ta ɗauki nauyin wani babban taron kwanaki 3 wanda aka fara yau a birnin Washington DC, inda ta gayyaci ministocin harkokin kasuwanci. Ana sa rai taron zai tattauna batutuwa da suka hada da inganta hulɗar kasuwanci tsakanin Amurkar da kuma ƙasashen Afirka 49. Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a tsangayar tattalin arziki ta Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, ya ce wannan taro ba wani sabon abu ba ne, sai dai yana tattare da irin nasa fa'idojin. Ga ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
In ka diba a lokutan baya ko kuma akai-akai suna shirya wani taro mai makamancin haka, sai dai kawai su canza mashi suna da maudu'i. Watakan maudu'in abin da za a tattauna da kuma ƙudurorin da ke da kwai a cikin irin wa'annan tarurruka da ake yi. So wannan gaskiya ba wani sabon abu ba ne, dama lokaci-lokaci suna yi in sun hito da tarurrukan su. In ka lura akwai irin tarurrukan da aka yi na kwanakin baya na AGOA da sauran makamantansu domin bunƙasa alaƙa da ke tsakani ta kasuwanci.
Amma dokta, ba a samu wani abu kila da ya bambanta wannan da sauran tarukan ba?
Za a samu, kamar yadda na gaya maka, ai manufai wata kan maudu'in shi taron kullum ai za a samu a canza. Idan ka lura wannan ya mai da hankali ne akan al'amarin da ya shahi kasuwanci, wanda ni a tunanina baya rasa man nasaba da irin yadda ita American in ka lura yanzu tana kaman tana rasa manyan abokan kasuwanci daga su wa'annan ƙasashen masu tasowa. Diba da yanda yanzu zaka ga wasu ƙasashen sun karkata wajen China, wasu kuma sun karkata wurin Rasha da sauran ire-iren haka a fannin kasuwanci. So kila shi wannan wata ɓoyayyen nufi ne na Amerika ta jawo wa'annan ƙasashen da nuna masu wasu abubuwa muhimmai wa'anda za su yi benefitin in suna yin alaƙa ta kasuwanci da ita, su ma kuma su buɗe wata ƙofa wadda za ta zo ita ma ta samu wani ci gaba ko kuma in ce ta samu wasu abubuwan da take buƙata daga wa'annan ƙasashen.
To in ita Amurka tana sa ran samun wata biyan buƙata daga su waɗannan ƙasashe, to su kuma ƙasashe kamar irin Najeriya me za su amfana da shi ko ya taron zai amfane su?
Sosai. Ito, a tun da magana amfani kai, Ai in aka haɗu mutum biyu za ka ga cewa dole akwai kusan ba ni gishiri ne in baka manda. Zan buɗe maka ƙohohi na ka ga ta inda za ka amfana. To wannan ya rage ga ƙasar Najeriya. Tana da masana, tana da mahukunta wanda za a zo in an so document ɗin a zo a zanna a yi nazarin su a ga ta ina ne muke da nakasu a wurin yadda muke hulɗa da ƙasashen waje. To idan mun karkata a America, to ta ina ne za mu samu benefit, wata kan ta ina ne za mu samu mu ma mu ribaci wannan al'amarin. Sannan ita kuma America za ta gani, ka san da tana ɗaya daga cikin, ko da yake har yanzu ɗin, amma za ka ga kasuwanci tsakanin America da Najeriya ya ɗan rage ba kamar da ba, wanda muna ɗaya daga cikin na gaba-gaba wanda mu suke alaka ta mai. To kaga tubu irin waɗannan tarurrukan za a iya ƙara haɓaka irin wannan alaƙar da ke tsakani ko kuma a farfaɗo ta ita irin wannan alaƙar da ke tsakani. So kaga yanzu dama ce ya ba Najeriya ta buɗe idon ta ƙwaran gaske ta ga ta ina ne idan misali a hidda kayayyakin da muke da su ne, to ta ina ne za mu convincing America ta zo ta riƙa sayan kayan nan, inda za mu riƙa samun kuɗaɗen ƙasashen waje, wata kan ita dalai da sauƙi, wanda zai sauƙaƙa mamu matsalolin tattalin arzikin ƙasa. So amma kuma idan ba mu tsaya muka nazarci abin ba, daga ƙarshe za ka ga cewa kawai mun tashi tutar babu, watakan matsalar ta komo daga gare mu. A'a, mu ne za mu je mu ta sowa daga wurinsu, farashin ƙasar wajen ya ƙara yawa saboda dole sai mun nemi dalar nan, sannan kuma economy ya ƙara lalacewa.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a tsangayar tattalin arziki ta Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina a Najeriya. To a jamhuriyar Nijar, wata babbar tawagar jami'an gwamnatin ƙasar ce ta kama hanyar zuwa jamhuriyar Benin a game da kiran tsofaffin shugabannin jamhuriyar Benin ɗin guda biyu. A kwanakin baya ne dai tsofaffin shugabannin ƙasar ta Benin, Yayi Boni da Nicéphore Soglo, suka gana da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani a Yamai domin tattauna hanyoyin warware dambarwar da ke tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan tawagar ta jamhuriyar Nijar da ke kan hanya zuwa ƙasar jamhuriyar Benin ta ƙunshi ministan ma'aikatar cikin gida na ƙasar da babban jami'in fadar shugaban ƙasa da manyan-manyan kwamandodi hukumomin tsaro daga hukumar tsaro ta jandarmeri da takardar sarki da kuma ta 'yan sanda da wakilin sashen kula da adana malaman karun hulɗa na gwamnati na ƙasa da ƙasa. Ana sa ran cewa tawagar ta jamhuriyar Nijar za ta tantaunawa ne da ɓangaren ƙasar ta jamhuriyar Benin game da magana buɗe iyakoki tsakanin ƙasashen biyu da magana bututun mai na ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke gaɓar ruwan tekun ƙasar ta Benin da dai sauransu. To ko menene fatan wasu daga cikin mazauna ƙasar ta Benin a wannan ziyara da jami'an ta Nijar suka kai a wannan ƙasa? Wannan malami na ɗaya daga cikin 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke zaune a garin Kwatano, babban birnin kasuwancin ƙasar ta jamhuriyar Benin, na cewa.
Allah ya sa wanga zuwan da aka yi shine zuwa na ƙarshe a gane wa juna. Mu da kullum fatan mu dai wanga abin da ya faru muna so a samu gyara fuskan shi da Benin inda Niger in population kowa wala yake sha. Kenan mu dai fatan da muka yi, Allah sa wanga zuwan da aka yi ya zama to zuwa ne wanga na ƙarshe wanda za a gane wa juna, kowa da kowa ji daɗi kwa. Insha Allah haka da muke wata kwa. Allah ya sa hakan yi kuma.
Wannan dambalwa dai tsakanin ƙasashen guda biyu akasari ta fi shafar mazauna a cikin garuruwan da ke kan iyakoki tsakanin ƙasashen. Alhaji Malam Mustapha, mazaunin garin Malanville da ke kan iyakar ƙasar ta Nijar da Benin, na cewa.
Ina mai jin daɗi kwarai-kwarai akan wannan magana da na jiya, tawaga daga Nijar za su zo Benin a tattauna dangance da harkar boda. Lalle wannan abu abun farin ciki ne kwarai-kwarai, musamman mu da ke bakin boda mu ke ganin abun da ke faruwa. Da haka tunda Allah ya kawo lokacin nan, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa a ma juna, kuma Allah shi ba mu haɗin kai. Kada Allah shi kawo mana irin wannan kuma, saboda ba mu taɓa sanin wannan ba tsakanin Nijar da Benin. Ubangiji Allah ya sulhunta, Allah ya sa a ji ma juna kwarai-kwarai.
Benin da jamhuriyar Nijar sun fara shanya ruwa kan faifai a wannan karo tun bayan da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka hau kan karagar mulki bayan hamɓare tsohon shugaban ƙasar. Nijar da Benin sun sha samun saɓani sau tari da kuma ake samun warware shi a gaggauce. Ko a shekara ta 1967 an samu saɓani a tsakanin ƙasashen biyu, haka kuma a game da maganar mallakar wasu ƙauyuka a tsakanin ƙasashen biyu kamar ƙauyen Gungu da dai sauransu, abinda ya sa har ƙasashen biyu suka shiga kotun ƙasa da ƙasa ta duniya da ke Lahai domin ware bakin zaren.
shekara ta 2002. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 14. Kuna sauraron wannan shiri ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. To gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. Ma'aikatar ilimi ta Najeriya ta sanar da rage kuɗin alawus alawus na ɗaliban ƙasar masu karatu a wasu ƙasashen waje. An dai rage kuɗin ɗaliban ne da kashi 10.7 cikin ɗari. Gwamnatin Najeriya dai ta ta'allaka wannan matakin da ta ɗauka da dalilan matsin tattalin arziki da ƙasar take fuskanta. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Daga cikin ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙarƙashin wani tsarin yarjejeniyar bayar da ilimi da ke tsakanin Najeriya da ƙasashen waje da lamarin ya shafa sun haɗa da waɗanda aka tura ƙasashen Rasha da Morocco da Algeria da China da Hungary da sauransu, inda suka koka akan cewa an kwashe wata 8 ba tare da biyan su kuɗaɗen allowance ɗin ba. Gwamnatin Najeriya ta sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan hukumar ba da tallafin ƙaro karatu ta tarayya, Mr. Indijiyo, a madadin ministan ilimin ƙasar Farfesa Tahir Mamman. Wannan ɗaya ne daga ɗaliban Najeriya da ke karatu a jami'ar Ain Shams da ke ƙasar Misira wanda lamarin ya shafa.
Eh, ni a jami'ar Ain Shams nake da ke nan Cairo. So kamar mu da muke makarantar muna samun irin wannan kalubalen tunda ka samu scholarship amma kuma ya zama na babu wani tallafi da kake samu bayan scholarship din. Shi ma kansa scholarship din sai ka wahala sannan zaka same sa da sauransu. So akwai kuma ɗaliban da suke a makaranta kamar irin Helwan, akwai wanda suke a kuma irin Cairo University. To su ma suna samun irin wa'annan matsalolin. To kuɗin kansa biyan gidan shi ma yana ɗan samun matsala, yana ba da matsala. To kuma in mutum ba shi da lafiya kaga shi ma sai ya je asibiti. To kaga shi ma wannan in ba kuɗin kaga shi ma wani ƙalubale ne babba. Musamman zaman garin Misra, in baka da kuɗi babu wanda zai taimaka ma gaskiya akwai babban matsala ko kuma in ce babban ƙalubale. Misali mutum zai zo transport da sauransu, kaya, kuɗin abinci, kuɗin gida inda zai zauna da sauransu, tunda kaga duk gwamnati ce ta ɗauki nauyinsa, ba wani allowances, ba wani abu da zaka ringa samu. Sai ɗalibi ya kusa gama makaranta ko ya gama makaranta a zo a ce masa ai gwamnatin ƙasarsa ko embassy bata biya ba a biya scholarship ba, a ce za a dakatar da shi ko da sauransu. Don kamar ni ma an dakatar da ni akan wannan na kusan shekara 2. So akwai irin waɗannan matsatsalin gaskiya.
Bayanin da gwamnatin Najeriya ta fitar ya ƙara da cewa an zabtar wannan adadi ne daga ainihin dala 500 zuwa dala 220, haka ma kuɗin hada-hadar kammala karatu daga dala 2,500 zuwa dala 2,000, sai kuɗin gudanar da bincike da aka rage su daga dala 2,000 zuwa dala 500. Sauran sun haɗa da kuɗaɗen duba lafiyar ɗalibai da na sayan kayan sawa a lokacin sanyi da sauransu. Gwamnatin Najeriya dai ta ba da dalilai da suka haɗa da matsayin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta kafin ɗaukar wannan mataki. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
A nan kuma batun sauƙaƙawa al'umma ne, inda hukumomi a jihar Jigawa suka yi ƙarin haske game da wani tsarin sayar da kayan masarufi da suka ƙaddamar mai suna Kantin Sauƙi. Wannan na cikin jerin abubuwan da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar a jihar, ciki har da tsarin koyawa matasa dabarun amfani da ƙirƙirarriyar basira ta AI da baiwa mutane shawarwari na gudanar da kasuwanci, wato business clinic. Malam Umar Namadi, gwamnan jihar Jigawa, ya shaidawa Zaharaddin Lawan cewa sun kuma kaddamar da ƙananan shagunan sayar da kayan tireda da kuma na masarufi a mazaɓin jihar a wani mataki na sauƙaƙawa al'umma. Ga ƙarin bayanin da ya yi.
Za a sai da kayan nan ne a cikin sauƙi domin muna samo kayan nan ne daga mutanen da suke yin waɗannan kayan direct. So waɗannan kiosk za mu yi su a dukan ward ɗinmu da suke 287 za a buɗe wannan kiosk ɗin. Amma yanzu an kawo guda 50 an fara da su, kuma kowace ward za mu kai, kuma za a samu matashi wanda za a ba shi jari domin ya ci gaba da wannan sana'ar. Sannan abu na biyu, mun kaddamar da wani abu da ake cewa kantin sauƙi. Kantin sauƙi ɗin nan shine wani abu ne da gwamnatin jihar Jigawa a majalisar zartarwa ta sahale da a buɗe shi, shi ma za a sai da kayan nan da sauƙi shi ma.
Shi kantin sauƙi mai da mai ya kunsa a ciki?
Shi kuma kayan abinci ne kawai zalla. Akwai shinkafa, akwai masara, akwai gero, akwai dawa, akwai wake. Kuma wannan an kawo su ne za a sai da su a cikin sauƙi inda za a sauƙaƙa mutane. Kuma an yi kashi-kashi, akwai wanda yake buhu mai kilo 5, akwai buhu mai kilo 10, akwai buhu mai kilo 25, akwai buhu mai kilo 50. So kowa zai iya saya, a ma'aikata da kuma waɗanda ba ma'aikata ba.
Kanti ne da mutum zai shiga da kuɗin sa ya saya ko ya abin yake?
A'a, sai dai kana da kati.
To ina za a samu kati?
Za mu buɗe duka Akwai wani kamfani da muka yi haɗin gwiwa da shi wanda ake ce masa Busy, zai iya buɗe reshensa shi ma a dukkan waɗannan wuraren. Saboda haka wannan katin da shi zaka yi amfani domin ka sayi wannan kayayyakin. Ma'aikaci ma zai iya zuwa ya sayi wannan katin, sannan kuma ma'aikaci yana da damar ya biya da kuɗinsa ko kuma ya karɓi kayan nan bashi. Kana karɓa zai nuna maka bashi, in kai ma'aikaci ne, meye lambar ka ta aiki, meye inda kake aiki da sauransu, duka sai ya ba da wannan labarin a kanka. Sannan kuma zai tambaye ka shin zaka sayi wannan kayan a bashi ne ko kuma zaka biya da kuɗinka. So duk abin da ka danna da shi za a yi. Idan da bashi ka saya, to kana danna kana ɗaukan kayan nan za a kai wa inda ake biyan albashi, za su samu cewar wane mai namba kaza wanda yake aiki a guri kaza mai matakin albashi na kaza ya karɓi kaya a kantin Sauki na kaza kaza, saboda haka za a cire albashinsa.
To kamar misali a shagon malam wane wane yana sai da watakila kwanon shinkafa ₦2,000, shi a kantin Sauƙi kamar ya farashin zai kasance na kayayyakin?
A kantin Sauki za ka iya samun sa maybe 1,800 ko da 700.
To kamar ya za ku tabbatar da cewa ba a ƙara farashi ba kuma ba a karkatar da kayan nan ba, a tunda kun ce duka a mazaɓu 287?
Yanzu haka idan abin ya kankama ya zauna lafiya, kaga wannan waya ta ce duk buhu ɗaya da aka ɗau aka sayar da shi a jihar Jigawa, sai na ga cewar a guri kaza an sayar da buhun masara na kilo 5 ko kuma na kilo kaza na kilo kaza akan kuɗi kaza. Kaga kamar yanzu an fara, so za a ci gaba da faɗaɗa abin zuwa ƙananan hukumomi, sannan da ƙananan hukumomi kuma a zuwa mazaɓu insha Allah.
Amma akwai tsari na a rana iya abin da za a iya sayarwa mutum guda saboda kaucewa abin nan na mutum ya zo ya saye kayan saboda rangwame shi kuma ya je ya kasa a wani wurin?
A kantin Sauki muna da wannan, ba ma a rana ba, akwai ka'idar ma abin da zaka saya a wata, ba za a sayar maka fiye da wannan ba. Kuma in dai ka saya kana dawowa kana sa katin ka zai nuna cewa rana kaza ka sayi wannan kaya kaza, ka sayi abu kaza, ka sayi abu kaza. So wannan abin da aka mana wata ni'ima ce Allah ya mana, saboda haka mu tsaya mu yi amfani da ita mu ci moriyar wannan ni'ima da Allah ya mana. Na farko kenan. Sannan wa'ansu abubuwan da muka fitar a gwamnati domin a tallafa wa al'umma, ya kamata mutane su fito su tsaya su bi abin nan don Allah, a sa gaskiya kuma a tsaya a ba abin nan kyakkyawar fahimta wanda yake a yi abin da ya dace. A misali wannan kantuna da muka na kayan PZ za su taimaka wa al'umma don za a sayar da su a cikin sauƙi kuma mutane za su amfana. Saboda haka Allah a kula da su, saboda kantuna ne za mu yi su a wurare daban-daban. Idan abin nan ya ci gaba kowa zai amfana, to amma idan aka bar shi ya lalace to shikenan mu muka yi asara.
Malam Umar Namadi, gwamnan jihar Jigawa, a hirarsa da Zaharaddin Lawan. To idan muka je Ghana, hukumomi ne a ƙasar suke shirin gabatar da tsarin hutun haihuwa ga maza da matansa suka haihu a wani ɓangare na sauye-sauyen da ake sanyi a bana. An bayyana haka ne yayin gabatar da kasafin kuɗin tsakiyar shekara da aka yi a majalisar dokokin ƙasar ta Ghana. Ga wakilinmu na Ghana, Muhammad Fahad Adam, da ci gaban rahoton.
Daga cikin muhimman sauye-sauyen da ministan kuɗi Dr. Muhammad Amin Adam ya gabatar a gaban majalisar dokokin akwai batun gabatar da hutun haihuwa ga maza da kuma tsawaita hutun haihuwan na mata da kuma inganta harkokin zuwa birane ayyuka da saita ayyukan yi. Bugu da ƙari, iyaye mata masu shayarwa za su samu damar katse aikin su na awa ɗaya a lokutan aiki don shayar da jariransu, tare da ɗaukar wannan katsewar lokaci a matsayin lokutan aiki, kuma a biya su diya daidai gwargwado. Tuni dai al'ummar ƙasar Ghana, musamman maza, suka fara bayyana ra'ayoyinsu mabambanta akan wannan mataki da gwamnatin take shirin ɗauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne naku Sa'id Abdulrahman Tal wanga nan ga kasan Ghana, Ankara. Batun hutun da za a ba maza ya dace. Don akwai wani na macen nan ba kowanta nan ga daga ita shi mijinta, in mijin kuma ya samu aka ba shi leave, shi kuma ya zo ya zama ya duba matan shi ba, ya dace ƙwarai.
Sunana Imrana Madaha Boko daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana. Gaskiya wannan doka da gwamnatin Ghana take son ta bullo da shi, a gaskiya mu ba mu goyi bayan wannan doka ba, saboda mazan ba za su iya ba, dama ba a saba ba. Ta yaya namiji zai iya duba yaro ƙarami? In dai akwai lokaci, tunda mata ana ba su hutu, to a kara musu. Annan na mazan gari gaskiya ba yi tsammani akwai namijin da zai zauna ya ce zai duba yaro ba.
Sunana Tukur PMC Remawa daga nan Sabon Zango Market. Gaskiya wannan tsari da gwamnatin Ghana ta ke ƙoƙarin bullo da shi, ko in ce ta bullo da shi, na baiwa maza hutu idan matansu sun haihu, gaskiya abin ayaba ne. Saboda mata idan suka haihu suna buƙatar masu sauwaƙe musu wasu ayyuka Saboda ba kowanne ne ke da halin ɗaukar ma'aikata ba wayanda za su ɗan rinka kama mata wasu aikan, dole dai mai gida shi ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne mai Kano Jika Malam Sharifatu a ƙasar Ghana, Accra. Eh, gwamnati ya yi magana, amma mutum rayuwarsa yana tare da kuɗi. Inda gwamnati zai yi wani azanci ne, idan mutum aka samu haihuwa irin haka, ya kasance in mutum yana da Ghana card da kuma health insurance, shi a sa masa wani tallafi a cikin aljihunsa, saboda idan yana hutun aljihun kuma na hutu. Yasa in dai kuɗi ya biyo ciki, to na ga hakan ne, in dai ba kuɗi kuma to gaskiya ban yi ra'ayi da wannan ba.
Gwamnatin Ghana dai ta ce tare da haɗin gwiwar abokan hulɗar zamantakewarta sun samar da daftarin dokar ma'aikata ta shekara ta 2024 inda suka yi mata garan bawul da nufin ƙarfafa aikin gudanarwar kwadago da kuma daidaita tsarin yanayin aikin. Ana sa ran fitar da dokar ta kwadago kafin ƙarshen wannan shekara, in ji Dr. Adam ɗin, yana mai bayyana ƙudurin gwamnati na inganta haƙƙin ma'aikata da kuma fa'idarsu. Idan har dokar ta fara aiki, maza za su iya neman hutu idan matansa sun haihu a tsakanin watanni 3 da haihuwar tasu. Wasu masana ne na ganin hakan zai baiwa mata cikakken 'yanci a wurin aiki, kuma dokar za ta kare su daga kora daga aiki a cikin wannan lokaci da suke hutu na shayarwa. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Sai kuma labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
To bari na fara da ƙwallon kafa, inda kocin Chelsea Enzo Maresca ya ce baya tunanin za a samu wata matsala idan Enzo Fernandez ya koma Chelsea ranar Litinin a Amurka, inda za ta buga wasannin atisayen tunkara shiga kakar bana. Don farko ƙungiyar Stamford Bridge ta ce za ta ɗauki matakin shari'a domin hukunta ɗan wasan Argentina. Hukumar ƙwallon kafa ta Faransa ta zargi ɗan ƙwallon mai shekara 23 da rera waƙar wariyar launin fata bayan da Argentina ta lashe Copa America. To sai dai daga baya Enzo ya nemi afuwa. Shi kuwa kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce ba zai iya tabbatar da ko Ederson zai ci gaba da zama a kulab din ba kakar wasa ta bana. Golan Brazil ya zama cikin waɗanda ake hasashen zai koma buga gasar Saudi Arabia. Shi kuwa ɗan wasan Aston Villa Musa Diaby na shirin koma Al Ittihad mai buga babbar gasar ta mola ta Saudi Arabia. Mai shekara 25 ya je ƙasar domin a auna koshin lafiyarsa bayan kakar wasa ɗaya da ya buga a Villa Park. Gwamnatin jihar Nasarawa a Najeriya ta rushe shugabannin ƙungiyar Nasarawa United a makon nan lokacin da ake shirin fara gasar Premier ta ƙasa a ƙarshen watan gobe. Nasarawa United ta samu gurbin sake koma buga babbar gasar ta mola ta Najeriya bayan da ta fafata a ƙaramar gasar ƙasar a kakar da ta wuce. Barista Isaac Danladi, babban sakataren hukumar bunƙasa matasa da wasanni na jihar Nasarawa, ya sanar da BBC cewar tun bayan da mahukuntan ƙungiyar suka kai ziyara wajen gwamna Injiniya Abdullahi Sule ya sanar cewa ya zama wajibi a gyare-gyare.
Yanzu an shiga ana Premier ne, kuma ka san cewa ruwan zafi ba gurin wasan kwado ba ne, kuma shi Premier da NNL akwai bambanci. So ya ce yadda ake ciki za a ɗan tantansa daga technical crew ɗin har management ɗin domin a samu wanda za su iya zo su riƙe team ɗin, so that tun da an dawo yanzu ba za a dinga tunanin a koma ba, ma wani abu a dinga tunanin yadda za a buga continental a shekara mai zuwa. Kuma club din kuma na gwamnati ne, ita ce ta san gurin da gidanta na yoyo, ta san irin gyaran da za ta yi, tana da labarbarai da kuma information akan abubuwan da ke faruwa duka. And so because of that ya ce to dole a yi gyara.
Sakataren hukumar bunƙasa matasa da wasanni ta jihar Nasarawa kenan, Barista Isaac Ɗanladi. Daga ƙarshen shirin, Jannik Sinner ya haƙura da karawa a wasannin Olympic a birnin Paris sakamakon raunin da ya ji. Hakan na kasu ne ga fatan tawagar Italiya na lashe lambar yabo ta zinari a karan farko a tennis tun bayan 1924.
A gaida Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To ba sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Umaima Sani Abdulmumin wadda ta tsara shi, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.